Saƙo, bari ku ji abin da yake cewa.
Da ba mu riga mun zo kan aya ba. Ka san mu ma mun shafi guba ta Bukhari da Muslim, dole sai muna iya hankali. Domin bambanta zakka da sadaka wannan harka ce da Bukhari da Muslim. Amma a Qur'ani zakka ita ce sadaka, sadaka ita ce zakka. Wanda an ce kawo ayar zakka, sai ka ce innama sadaqatu lil fuqara wal masakin. Daga cikin waɗanda za a ba zakka sai Allah ya ce maka akwai wal amilina alaiha, masu yi ma aiki a kan dukiyarka. Saboda haka ta yi dukiyarka masana'antarka, kila manajan ka ma kirista ne, ko cikin leburorin ka akwai kirista. Tunda Allah ce a ba masu ba aiki kan dukiyarka, ko akwai kirista cikin ka bashi wata ba da shi. Don Allah ya ce maka wal amilina alaiha, masu aiki a kan dukiyarka kana iya ba su. Ina fata.
Kun ji abin da ya ce. Da farko abubuwa guda biyu ya cakuɗa. Na farko ya ce zakka ita ce sadaka, sadaka ita ce zakka. Wannan magana tasa kuskure ce. Kuma sai ya ce wai raba zakka da sadaka wannan harkar Bukhari da Muslim ne. Ma'ana yana nufin shi Qur'ani duk inda ya ce sadaka zakka yake nufi, kuma duk inda ya ce zakka sadaka yake nufi. Wanda wannan ko a hankali akwai bambanci ko a al'adar mu ta Hausawa kafin mu shiga Qur'ani da kuma ilimi. Qur'ani shine ya raba tsakanin sadaka da zakka. Ita sadaka tana da ma'anoni da yawa. Daga cikin ma'anarta ta farko wacce ta fi shahara da ita shine zakka. Shine Allah ya ce innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakina wal amilina alaiha har zuwa ƙarshe. Kaga nan sadaka ana nufin zakka. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salawataka sakanun lahum. Inna salawatika sakanun lahum. Inna salataka sakanun lahum. Na'am. To sannan Qur'ani a lokaci guda ya kira kyauta da sunan sadaka. An gane ko? Qalu ya ayyuhal azizu massana wa ahlana ad-durru wa ji'na bi bida'atin muzjatin fa awfi lana al-kayla wa tasaddaq alaina inna Allaha yajzi al-mutasaddiqin. Dan uwan Annabi Yusuf suka ce ya ayyuhal azizu, ya kai wannan sarki, massana wa ahlana ad-durru, fari ya same mu mu da iyalanmu, waje ina bi bida'a, gashi mun zo da kayan siyarwa, musjatin, amma ba su da kima. Da haka fa aufi lanal kaila, ka cika mana ma'auni, wa tasaddaq alaina, kuma ka ba mu zakka, ka kyautata mana. Shi yasa Bahaushe ma in kai ciniki da shi sai ce samun gyara, daga na aka samo gyara. Kyautatawar da abokin ciniki yake wa abokin cinikinsa, wannan gyara kenan. Sannan akan ce sadaka ana nufin kyautata wa wani mabukaci, amma ba wai da niyyar zakka ba, domin ita zakka tana da me ƙa'idojinta da dokokinta. Sai sun kai shekara, sai abin da za a bayar ɗin ya kai kaza, sai kaza da sauransu. Duk da su ‘'yan ƙalaƙato ba su yarda da wannan rabe-raben ba. Da haka in za mu hukunta su da abin da suke cewa sun yarda da shi shine Qur'ani, ma'ana kullum fa a cikin bada zakka ake, ba ta da wani keɓantaccen rana. Kuma duk abin da ka samu, ko mun girmansa ko mun kankantarsa, sai ka yi me, kuma ba bambancin mai kuɗi da talaka. Domin in ka ce komai aka samu za a bayar, to talaka baya samu, mai kuɗi baya samu. To in haka ne wa za a ba zakka? Ai dole sai an samu mai kuɗi wanda shi kuɗin kuma sai sun kai amount kaza shine ya zama cikin masu kuɗi. To sannan kuma a samu talaka wanda shi kuma bai da wannan amount ɗin, to shine wancan zai bawa wannan. To amma su a baraga da su ba wannan. Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa dangane da waɗanda suka je aikin haji ko suke cikin harami na aikin haji ko umra, sai suka samu rashin lafiya, rashin lafiyar da za ta kai a yi aski.
Ubangiji ya ce wa man kana minkum maridan aw bihi adhan min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw, nan zakka ake nufi, fa fidyatun abada fidya min siyamin ta azumi aw sadaqatin ko zakka. Wannan fasara za ta yi in ka ce duk sadaka zakka ce, duk zakka sadaka ce, to aw sadaqatin adan ma ko zakka kenan. Kaga a fassarar ka zakka ba ta yiwa sai me? Sai za a yi aski ga wanda yake da wata cuta. Wa man kana minkum maridan aw bihi adhan min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusukin. Kuma aw anan ta zama koye wancan koye wancan, kaga ta zama zakka ba wajibi bace ba kenan a nan. In ya ga dama yayi azumi ya bar zakka, in ya ga dama yayi yanka ya bar zakka, aw sadaqatin aw nusukin. Kaga sadaka a nan ba zakka ake nufi ba, shine ciyar da miskini guda shida. An gane ko? Ga wanda yake da larurar yin aski a yayin aikin haji ko umara in yana da wata cuta, kamar yadda aya ta nuna. Kenan kaga kalmar sadaka tana zuwa ba da ma'anar me? Zakka ba da larabcin Qur'ani. To sannan Allah madaukakin sarki ce ya ayyuhal ladzina amanu idza najaytumur rasula faqaddimu bayna yaday najwakum. Idan za ku gana da annabi, kafin ganawar ku gabatar da zakka. To yanzu annabin baya nan, kenan yanzu a daina. Zalikum khairul lakum wa athhar, fa in lam tajidu fa inna Allaha ghafurur rahim. Sai ce a ashfaqtum an tuqaddimu bayna yaday najwakum sadaqat, ita ma zakka. Yasa mun gaya muku larabcin sa na bari wa biba ne, kwata kwata bai fahimci Qur'ani ba, shiriri tarsa kawai yake. To shiriri ta biyu wanda a cikinta akwai ɓoyayyen saƙon da yake so ya isar na yi wa arna aiki. Shine ya ce za a ba wa arna zakka in suna yi mana aiki. Sai ce wai innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha. To da ya zo fassara amilina alaiha sai kwafsa, wai amilina alaiha masu yi maka aiki. Waye ce amilina alaiha masu yi maka aiki? A larabcin bari wa biban naka baka gane bambancin amilina alaiha da amilu lahu ba? Amilu lahu shine ma'aikacinka, amma amilina alaiha masu yi aikin zakka, domin alaiha ɗin damirun ya'udu ila sadaka. Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha ay ala sadaqat. To idan a nan ka ce amilina alaiha masu yin aiki ga wanda zai fitar da zakka, da haka ko arna ma za a iya ba su. To in ka je wal mu'allafati qulubuhum, su kuma su waye wal mu'allafati qulubuhum? Bahaushe ya gaskiya ce dirkaniya mota a randa. Wai abin mamaki ko abin al'ajabi na kwance ya faɗi. To ta ya za a yi na kwance ya faɗi? Fassara sai titiɓiri. Wannan kwamacala ana cinta. Wato tun abin yana buƙatar zurfin karatu har ya fara zamowa abu ne wanda yake normal, simple, duk mai hankali. Yanzu ko mu a al'adar Hausa mun san mutane za su zo su ce a ba su sadaka, suna nufin a ba su zakka? Qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'u hadha. Nan sadaka ana nufin zakka kenan. Da ka bawa bautan zakka kai masa gori, wanda kai masa da dan magana ka ɓoye kuɗin ka, shi yake nufi. Shi yasa cikin sira ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi baya cin zakka amma yana cin me? Sadaka. Sadaka ita ce kyauta, hadiyya. An gane ko? Sadaka tana zuwa da ma'anar hadiyya, kyauta, kamar yadda muka kawo a ayat suratu Yusuf, wa tasaddaq alaina, ka ba mu kyauta. To manzo Allah yana cin kyauta amma baya cin me? Sadaka da ma'anar zakka. Imam al-Qurtubi ya ce ita zakka tana da suna, tana da ma'anoni da dama, ko tana da sadaka tana da ma'anoni da dama. Yace amma ma'anarta ta farko shine zakka, amma takan zo da wasu ma'anonin da ba zakka ba, kamar yadda muka ba da misalai daga Qur'ani ba daga Bukhari da Muslim ba. Saboda idansa ya makance sai ya zagi Bukhari, Duk waɗannan ayoyin sun ɓace masa, wai duk inda ka ji an raba zakka da sadaka, wannan maganar Buhari da Muslim ce. To waɗannan ayoyin duk da suka raba, Bukhari da Muslim su suka kawo ayoyin? A amma ainahu hina hawa hawahu, ko wani abu da Laraba suke faɗa makamancin haka. Idan son zuciya yayi son zuciya, to ido makancewa yake, sai mutum kaga yana ta shirme saboda son zuciya ta rufe masa abin nan, ta rufe masa ƙwaƙwalwa, ta rufe masa tunani. Da haka dai zakka tana da ma'anoni da dama, ko sadaka tana da ma'anoni da dama. Daga cikin ma'anoninta akwai zakka. To da haka akan duba ƙarina ne da take tantancewa shin wannan sadaka da ma'anar zakka ta zo ko da ma'anar kyauta ko da ma'anar kyautatawa. Malamai sukan ce formula da ake ganewa kamar haka. Na farko, duk inda kalmar sadaka ta zo tare da sallah, ko infaki ya zo tare da sallah, ko kalmar zakka ta zo tare da sallah, to wannan kai tsaye zakka ake nufi ta farilla. An gane ko? Amma idan zakka ta zo daban, sadaka ta zo daban, to wannan sadaka tana iya ɗaukar wata ma'ana ba abin nan ba zakka ba. Kuma in kalmar sadaka ta zo daban ba tare da kalmar sallah a manna ba, to tana ɗaukar wata ma'ana daban. Sannan idan kalmar sadaka ta zo a ayoyin Makka, to ba zakka take nufi ba, saboda a Makka babu me? Ba zakka, sai a Madina. Idan kalmar zakka ta zo a Makka, to tana nufin zakatun nafsi, ba zakatul mali ba, kamar karatun da insha Allah za mu yi a nan gaba. Wa hal ataka hadithu Musa, hal ataka hadithu Musa iz nadahu rabbuhu bil wadi al muqaddas wa idhhab ila fir'auna innahu daga fa qul hal laka ila an tazakka. Kaga suratul nazi'ati sura ce Makkiya. Da haka kalmar zakka da ta zo a cikin ta, hallaka ila an tazakka, ba zakkan dukiya ake nufi ba, zakkar zuciya. Akwai zakkar dukiya, akwai zakkar zuciya. To haka nan a cikin suratul laili, in ban manta ba, Ubangiji madaukin sarki ce wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad ablaha man zakkaha. Ana nufin zakatun nafsi la zakatal mali, zakkar zuciya ba zakkar dukiya ba. Da haka mu kula da waɗannan. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.